To insha Allahu ga wani sirrin samun aikin gwamnati ko aikin kamfani ko neman jari. In kana so Allah ya hore ma abin da za ka yi sana'a ko samun buɗi na arziki, ko kuma a'a wata takarda kake so a cike maka domin samun wani neman wani aiki dai haka, to insha Allahu ga wannan sirri. Sirrin wannan sirri mujarrabi ne, sahihi ne. Idan ka ga abin da ka roƙa baka samu ba, to insha Allahu sai dai baka yi wannan aikin daidai ba, kamar yadda za mu yi bayani a kan shi. Wannan in Allah ya yarda, in dai buƙatar ka kowace iri ce, to in Allah ya yarda in dai ka yi wannan aiki to ba za ta gagari Ubangiji ba. Insha Allahu sai Allah ya biya maka wannan buƙatar. Kuma da yawa suna magana akan sun buga sirri, sun buga sirri, sun buga wannan, sun buga wannan, ba sa ganin dacewa ko ba sa ganin buɗi a kai. To insha Allahu ka jarraba wannan, za ka sha mamaki in Allah ya yarda. Wannan sirri kamar yadda muka yi bayani, ko neman aikin gwamnati ko neman aikin kamfani ko neman aiki a wata ma'aikata, ko kana so a cike maka wata takarda, ko kuma jari kake so Allah ya baka, ko buɗin arziki da dai sauransu, to insha Allahu yanda ake yin wannan sirri, ga yanda ake yin wannan aiki kamar yadda za mu yi bayani. Za a samo yashi da farko. Idan aka samo yashi, za a zana wannan hatimi da kuke gani a tsakiyar hatimin, sai ka sa buƙatarka. Buƙatarka kuma daga cikin waɗannan abubuwa da muka lissafo, kowace irin buƙata za ka iya sa ta a ciki insha Allahu. Kai ma wannan koda neman aure kake yi, in Allah ya yarda za ka iya zuba sunayen wanda duk kake ganin za su baka matsala a cikin wannan da'ira ta tsakiya, insha Allahu ka buga aiki a kansu. Yanda ake yin wannan aiki da farko, bayan ka zana wannan hatimin ka saka buƙatarka a tsakiya, insha Allahu sai a zo a samo turare mai ƙamshi a yayyafa akan wannan zanen da aka yi na wannan hatimi. Idan aka yayyafa, insha Allah sai a zo sai a yi nafila raka'a biyu. Bayan an yi nafila raka'a biyu, Fatiha da kowace sura, sai a zauna sai a yi muftahul amal. Bayan an yi muftahul amal, to insha Allahu sai a zo sai a karanta waɗannan ayoyi. Waɗannan wurdan su ne a wurdan aikin kamar yadda za mu yi bayani a kansu. Aya ta farko wacce ake yin wuridinta shine kazalika sakkarna halakum litakbirullaha ala ma hadakum wa bashirul muhsinin. Insha Allahu kazalika sakkarnaha lakum litakbirullaha ala ma hadakum wa bashirul muhsinin. Insha Allahu ana yin wannan wuridin wannan ayar a ƙafa 1111, 1111 insha Allahu. Sai wuridin ya samadu, wannan sunan Allah ya samadu, ya samadu, to shi ma ana yin wuridinsa ƙafa 1111. Sai kuma wuridin ita kuma wannan ayar ita ce ta ƙarshe. Insha Allahu inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. To ita kuma wannan ana yin wuridinta ƙafa 236 ake yin wannan wuridin, ƙafa 236. To insha Allahu shi wannan aiki kamar yadda kuka ji mun lissafo, bayan an kammala wannan to sai a roƙi Allah buƙata, a ɗaga hannu a roƙi Allah buƙata. In aka roƙi Allah buƙata, za a yi wannan aikin a jere na tsawon kwana 7, a jere na tsawon kwana 7. To insha Allah idan ka gama wannan aikin, kai sadaka da abin da Allah ya hore maka. A bayan an yi sadaka kawai a koma a zura wa sarauta Allah ido akan wannan buƙatar. In Allah yadda za a samu biyan buƙata akan wannan lamari. Da neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take ƙasa insha Allah.